Tun da APC ta fara mulki a Najeriya aka shiga masifa a Najeriya. Ka sani cewa wannan lokacin shekara 2 nan na Tinubu yana daga cikin tarihin da Najeriya ba ta manta da shi wani shekara 1000, domin ya shiga record na yanayi da aka shiga na yunwa, na masifa. Duk ɗan Najeriya ya gaji da APC, duk ɗan Najeriya ya gaji da mulkin wannan Bola Ahmed Tinubu. Blueprint na ADC da su candidacy namu na ADC shine akwai issue na rage kuɗin aikin haji da kuɗin duk wani abubuwa da aka ƙara, za mu rage su, ko da ba mu rage mai da su yadda suke da ba, za mu rage su koma don talaka Najeriya ya samu sauƙi.
Ƙwarin gwiwa. Ma da Allah yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Ganduje ai ya zama na gari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce bayansa.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban kasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Sallallahu ala nabiyyu karim. Na farko ina so in tura ta'aziyya gidan babban malam dangane da rashi aka samu a Kano na babban malami Malam na Madabo, a madadin mai girma Sanata Malam Shu'aibu Musa Ungogo, a Alamin Little, His Excellency da Atiku Abubakar, David Mark, shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, da sauran dukkan ɗaukacin al'ummar ADC, muna tura saƙon ta'aziyar mu zuwa ga iyalan babanmu, malaminmu, Malam Kabiru na Madabo, babban malam.
Na ji kana kiran Atiku a cikin mutanen da suke kamar jigajigai na jam'iyyar ku ta ADC. Anya ba a ce duk sauran ungozoma a bari ta haihu mana a kira shi a cikin jam'iyyar?
Ai saƙon da ya kawo ma an gaya wa al'ummar Najeriya, musamman 'yan jam'iyyar ADC, shine yau this day has to be marked cewa saura kwana 594 APC zama tarihi a Najeriya, insha Allah.
Kamar yaya?
To ai idan kana bibiyar social media ko kuma labarai matsayin kan ɗan jarida, a kwanan nan, ina jin jiya ko shekaran jiya, World Bank ta fitar da rahoto cewa dukkan wani economic reform da APC ta ce ta yi wanda aka zuƙi jinin 'yan Najeriya ya zama a banza, ya tashi a banza. Ba komai ya haifar illa talauci, rashin abin yi da sauransu. Kawai sai dai mu ce su sun azurta kansu ta hanyar ƙara kuɗin mai daga 200 da wani abu zuwa 1000 da wani abu. Gas na mota ko na mashina, kamar ku da kuke amfani da gas, na sai da kuke ba da kuɗi da a so muku gas, yanzu ya lullunka. Haka gas na dafa abinci da sauransu.
To ita gwamnatin taku, ko in ce shi ɗan takarar da kake so zaka tallata, shi kana nufin zai iya daidaita wa'annan abubuwa ne ko ƙwaya?
To ai wannan na faɗa ban faɗa, wannan kusan abu ne sananne wanda mutumin nan ya yi gwamna jihar Adamawa, sannan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne. Kuma duk wanda yake Najeriya har yanzu yake a ce PDP ma irin mulki na PDP ya dawo. Tun da APC ta fara mulki a Najeriya aka shiga masifa a Najeriya. Ka sani cewa wannan lokacin shekara 2 nan na Tinubu yana daga cikin tarihin da Najeriya ba ta manta da shi wani shekara 1000, domin ya shiga record na yanayi da aka shiga na yunwa, na masifa, wanda duk ɗan Najeriya ya ji a jikinsa, kuma har yanzu ana ciki. Kuma finally World Bank ta fitar da rahoto cewa wannan economic reforms system da aka ɗauka ya yi failing. Haka kenan 'yan Najeriya suka wahala a banza kenan. Wannan shekara 2n da suka yi da aka ɗauka ana ƙoƙarin gyara tattalin arziki na ƙarya ko na bogi ya zama a banza kenan. Su Najeriya ko suka wahala, an ɓata musu lokacinsu a banza. Wanda da yake iya saving 20,000 a wata, yanzu in ba sa'a ba sai dai ƙare da bashin 20,000 a wata. Wanda ke saving 100,000 a wata, ɗan kasuwa ne shi ko ma'aikaci, sai dai in bai wasa ba sai ƙare da bashi na 100,000 a wata. Kaga wannan ci baya ne.
Wai kun shirya zaɓen shekarar 2027?
Ai mu muka shirya kuwa.
Da wace structure?
Alhamdulillah. Abin da nake so in tabbatar maka shine duk ɗan Najeriya ya gaji da APC, duk ɗan Najeriya ya gaji da mulkin wannan Bola Ahmed Tinubu. Ba don komai ba saboda idan misali aka zo aka gaya ma, idan aka zo aka baka labari aka ce, ko kuma idan mutum ya ce zai baka riga, ya kamata ka kalli ta wuyansa cewa zai iya baka ko ba zai baka ba. Magana ta zahiri shine an yi maganar Za a ƙara kuɗin man fetur, za a yi kaza, za a ƙara VAT na kaza, an sa VAT na kaza. Nawa kake sayan data yanzu? Nawa kake sayan, nawa ake ɗauka na VAT na kiranka? Da an kasa 200, nawa ake ɗauka? Nawa yake maka lasting? How many minutes ake baka? Data an kasa, nawa kake bayarwa a sama data? Sannan kuma adadin lokacin take ɗauka bai ragu ba, ya ƙaru ko raguwa yi? Duk wannan yana cikin abubuwan da muka ɗauka wanda mu idan mun zo za mu yi amfani da su wajen gyara tattalin arzikin Najeriya da kuma sauƙawa talakawan Najeriya da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya. Abu na biyu da nake son ƙara gaya maka, idan ka ɗau issue na ɗaya daga cikin alƙawarurruka ko kuma blueprint na ADC da su candidacy namu ko kuma candidacy namu na ADC shine akwai issue na rage kuɗin aikin haji. Wannan na maji maybe sun sami leakage, yana daga cikin policy namu na cewa za mu rage kuɗin aikin haji. Da duk wasu abubuwa da aka samu na ƙarƙar kuɗin man fetur za mu rage shi, da gas na dafa abinci, da kuɗin duk wani abubuwa da aka ƙara za mu rage su, ko da ba mu rage mai da su yadda suke da ba, za mu rage su koma don talaka Najeriya ya samu sauƙi. Wani daga cikin abubuwan da muka ɗauka kuma muka yarda cewa da su insha Allah za mu ci zaɓe. Na 20 So saƙon na ƙarshe, ina kira ga al'ummar Najeriya da su je su yi rijistar zaɓe, domin wannan lokacin su ne, musamman matasa da mata.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Figure da nake so in baka shine, idan ka kalla za ga appointees ko kuma nominees da aka naɗa, za ga kaso 70 da wani abu duk matasa ne. Kaga wannan lokacin na matasa. Idan ka ɗau national woman leader, in ka ɗau youth leader na ƙasa Rufa'i Balarabe Rufa'i na nan Kano, in ka ɗau chairman party na ruwar gama, za ga akasarin su 'yan shekara 30 da wani abu ne zuwa ƙasa.